Allah shi kama ma ɗan wasa. Yau fa ɗan wasa, yau na taho inda kake. Yau na taho in baka labari yau da tsegume ni taho ma wallahi. Yau tsegunguma na ni taho ma na gidan Alu ɗan wasa. Wallahi ɗan wasa in baka labari. Yau ɗan wasa mutum da mutum gidan Alu in ka ga wanga group can, ka ga wanga group can, ka ga wanga group can, ka ga wanga group can. Wallahi ɗan wasa duk babu abin da suka sai magana Alu. Ɗan wasa ina nan ba sai ni ci ba a ha zama ba. Ka san gida Alu wanda yake. Ɗan wasa nan ne ji wanda dattijo ya ce wallahi wai muna koma samun irin Alu ga duniya. Ya ce ka diba in Alu ya wuce, in an ce Alu zai bi garinmu, wallahi bashi muka ɗauka na abinci ko wani abu. Da an ce ga Alu zai yau Alu za hina gari kaza, za hina kwari kaza, wallahi bashi muka ɗauka. Don mun san in Alu ya taho wallahi sai mun samu. Jiya ɗan wasa don Allah ji abin talaka ka faɗi don Allah. Wai in Alu zai wucewa ga hanya ɗan wasa, wallahi talakawa wai bashi suka ɗauka. Wai don sun san in Alu ya biyo wallahi suna samu. Ina kwanci ni ci uba ha zama wawa ina saurari. Ha wancan group ne zo ni ko wasu mai mai ni ta. Ni zamne ka san in zo gida Alu wani irin wani kuma in zo in zamne sai ji su manya ce kai. Wai jama'a ku diba shin wai jama'a wai Alu. Shin wai jama'a wai ana wai duk wanga abu. Ko yan wai duk wanga abu shin duniya wai duk wanga abu wai Alu wai mutane zai bashi. Mahaukatan banza da yohi Alu wai na fito al'umma ni kun haka ne suna tsegungumawa. Wai jama'a wai yan Alu ya wuce wai ana samun irin Alu ga duniya wai. Don ka ce Allah shi a gaje mu yan Alu ya wuce ta har Sokoto ba tarwace ba ba kuma samun irin Alu ina jin su wallahi. Don ka ce wai akwai irin Alu wai duniya wai. Wai in Alu ya wuce ko akwai mai ɗau akwai mai gado ne wai jama'a. Shin wai Alu wai ko bai san ciwo abu ba jiwa wuta wai Alu wai ko bai san ciwo abu ba. Mahaukatan banza ta yi ba san duk abin da duniya Alu ya abin gaba iyaka ta hirabe muta wallahi dan wasa wai Alu ko bai san ciwo abu ba Allahu akbar. Ganin su kai kamar duk duniya ya Alu ya bai biya ba duniya ba san Alu ma haka shi ka zo ba ji. Mahaukatan banza da yohi dan wasa. Ana nan nicin kai wancan gurob ne zo ni Joni ya ce ai wai tsoho Allahu akbar dan wasa. Ya ce wallahi ni kullum to gidan Alonga sai na ci shinkafa sai na koshi kuma da leda ta nika towa in ci ni koshi in zuba ma iyali na shinkafa ga leda sai in kumshe. Ya ce in zo sai in zo ya maɗiya na su yi wanda suka so. A duk wasu dattijo suna canza go kuma ni zo sai ni ji wani tijo ya ce a wane ka to ya ce a ayo wallahi yau sati na gudana. Ni ban da wani abu sai gidan Alonga in ci abinci sai na koshi kuma kullum sai an ba mu kuɗi. Kuɗin nan suna ne ka adanawa. Kaga yanzu na samar ma yara na abin ɗinki, na samar ma yara na abin ɗinki, na samu abin layya, na samu komi. Kullum in Alu ya sa an ka ba mu sai in adana abina. To ban sayan abinci, ban sayan komi. Ni ni kan ille kullum iyo gidan Alu. Ya ce wallahi ni ban da wata biɗa gidan Alu ita an Legas ɗin. Ita an Legas ɗin. Ya ce shirya da ta wurin biɗa dattijo. Ya ce shirya da ta wurin biɗa gidan Alu. Mu shi a Gwanja namu, shi a kurmi namu, ko shi tafowa ni kai. Da na taho wallahi kullum da maraice da an ban na adana. To babu yunwa babu kishirwa abincin ga ya an tula ma shi sai ka koshi. Allah dan wasa. Ya ce sannan in sa saura ga leda in riƙe in zo gida kuma iyali na su wadata. Ya ce ka ga kuɗi yanzu na samu. Ko yaushe in ina gidan gar Alu sai an ban kuɗi. Ko yaushe ni sallah gidan gar Alu a ban kuɗi. Sai in adana abin na ce ban kace ko kwabo. Ya ce min ko ai dattijo da ɗan dibi haka sai ce faɗi sannu ga wani dattijo na yana saurare. Bai san ni duk nan daɗi ya kashe ni ba. Ni na ce gobe ma gida a yau da kai. Kai ɗan wasa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ɗan wasa za'on Najeriya babu kamar Alu Allah.